أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Takwarana Deputy Governor na jihar Bauchi, Muhammad Auwal Jatau, Your Royal Highness, the Emir of Kano, Muhammad Sanusi II, and members of his Emirate Council and other district heads, the Speaker of the Bauchi State House of Assembly and other members that are here, the chairman of our party, the secretary to the government, the chief of staff, and other prominent members of our government, our members of the Bauchi State Emirate Council and district heads that are here, our religious leaders from Kano and Bauchi that are here, my colleagues, members of the press, distinguished ladies and gentlemen, although there is no lady. Mai martaba, muna ƙanƙan da kai da bauta wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna godiya kuma muna yabo wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugabanmu, shugaban rahama. Muna gode muku, musamman ma irinku sarakunanmu, iyayen ƙasa masu kima, masu kamala ko masu daraja na gaske. Lallai wannan ta'aziyya da ka zo a madadin kaina da gwamnatin jihar Bauchi da masu martaba na jihar Bauchi da sauran shugabanni, lallai ya zama abin farin ciki da godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da za a samu bawan Allah, sarki kuma khalifa irinka ka taso a dalilinmu, ba don mun isa ba, sai da don zumunci da kuma sunna da ka gada wajen iyaye da kakanni na girmama mutane da kuma tsayar da zumunta. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya kare maka darajanka da mutuncinka. Muna tabbatar maka muna ganin ka da mutunci, muna ganin masarautanka da mutunci kuma abin koyi. A nahiyar Afirka, Kano ita ce masarauta wanda ta yi fice. Ba don ta fi mai alfarma da yake sarkin musulmi ba, saboda ƙawata sarauta, saboda kyautata sarauta da kuma kammala gaskiya da yaɗa addinin Musulunci. Ni tsakanina da kai wato girmamawa ne saboda halin da na san yadda kake a matsayin mai ilimi na kowane ɓangare, na zamani da kuma na addini. Ina son ka ba don abin da zan samu wurinka ba, saboda ni'ima kawai da Allah ya mana da samun mutum irinka. Na san abin da kai kana bankin Najeriya, kuma na san hazaƙanka da kima da ilimi da kake da shi. Wataƙila ma ba don ka gaji iyayenka da kakanni ba, irin ku ya kamata ku jagorancin Najeriya. Kuma na gaya mutane a ko'ina, irin ku Allah ya preparing ɗinku saboda irin wannan jagoranci. Gashi ka nuna da wannan ziyara da ka zo na ta'aziyya. Allah ya saka maka da alheri. Kuma ina daɗa maka godiya da kira cewa siyasar Najeriya ta gurɓace, tana buƙatar irin mutane irin ku masu hikima da ilimi, ba tare da ɓangaranci ba ko na jam'iyya ba. Kun wuce a yi siyasan abota ko siyasa na sanayya, sai dai siyasan ƙasa da kuma duniya. A taimaka mana, tun da dama abin da kuka gada kenan wajen iyaye da kakanni, wajen hidima wa talaka. Ana shan wahala. Kuma dama tun fil azal muryanku ake ji a ɗauki miƙati. Muna maka godiya ƙwarai da gaske, kuma kamar yadda ka faɗi a fili a ɓoye, muna maka addu'a. Allah ya taya ka wannan riƙo da wannan jarabawa da ka samu kanka, da kuma da jarabawan da mutanen Kano suka samu. Ina kuma miƙa godiya na wa gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba. Shi ma ya zo nan, yana nuna mana karamci da mutunci ƙwarai da gaske, tare da shi mai gidansa Alhaji Rabiu Musa Kwankwaso.
Muna godiya, Allah ya haɗa kayukanmu mu da muke fagen siyasa, mu yi biyayya wa al'umma, mu yi biyayya wa Allah da al'ummansa da kuma sarakuna da shugabanni, ta yadda za a samu maslaha na gyara rayuwa da muke fama da shi. Allah ya saka da alheri. Mun gode a madadin kaina da iyalanmu da 'yan uwanmu da suke nan da wanda suke gida. Mun gode ƙwarai da gaske. Wannan ya tabbatar mana kima da muke da shi a bainar Najeriya, tunda zuwanka kamar zuwan al'umma ne na ƙasar nan gabaki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah mai da sarki gida lafiya. Assalamu alaikum.